Mun gano cewa lalle Allah madaukakin sarki ganiyun ne anil khalqi fala yaqbalu illa tayyib. Allah mawadaci ne daga halittunsa, mawadaci ne, ba wai buƙata a gare shi da mu ba, abubuwan da ya aza mana mu, ba wai in ba mu yi ba Allah zai samu matsala ne, ba kuma in mun yi mulkin shi da bunƙasa shi za ta karu ba ne ba. A'a, tsarkakakke ne yin abin, an bautatar da mu ne don Allah ya ga wane ne zai rusunna mishi don amfanin abin ya koma ga mutum. Mutum ya samu ƙarshe mai kyau, ya samu kuma haɗuwa da Allah lafiya lau, kuma makomar mutum ta yi kyawu. Mun gano wannan cikin hadisin, saboda abin da annabi ya gaya mana cewa la ya qabalu illa tayyiban, baya karɓa sai abu tsalkakakke kuma mai tsafta. Kaga shi wadatacce ne. Duk bawan da ya kwaso abin da bai da tsalki, bai da tsafta, wannan dattin gare ka yake. Allah madaukakin sarki bai da buƙata. Mun gano wannan kamar da Allah ya gaya mana a Qur'ani cewa Allah madaukakin sarki shi mawadaci ne. Da abin nan, ya ayyuhan nasu antumul fuqara, ya ku mutane, ku ne abin nan talakawa, ku ne mabukata, shi kan Allah madaukakin sarki mawadaci ne. Har zuwa ƙarshe, da kuma can cewa walillahi ala nasi hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. Sai Allah ya ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Duk wanda ya butulce ma Allah, lalle Allah ne ya wajabta ma mutane aikin hajji, amma ga wanda ya samu ikon zuwa. Sai Allah ce wanda duk ya butulce yana da ikon zuwa hajji, shi ya fi son ya ta juya kuɗi ne ya samu riba, ko ya aje abinai, ko ya ci daɗi, baya zuwa hajjin. Sai Allah ce to shi Allah mawadaci daga talikai. Wai in ka je hajjin baka kare Allah da komai, in ma ka ki zuwa, illar gare ka za ta. In mutuwa ta cimma mutum ya haɗu da Allah, zai gano illa. In dai mutum na da hali yake zuwa ya ta fanta mawa shi kawai. Allah ya.